To wannan darasi, kamar yadda na faɗa, darasi ne da zai koya mana abu masu muhimmanci a cikin Turanci. Sai dai da yake online class ne, kana da wata babbar dama. Wace ce damar ko kuma wata irin dama? Ita ce damar da za ka yi tambaya a baka amsa nan take. So a darasinmu masu zuwa ko kuma a darasinmu da muka yi na revision, za mu zo mu yi darasi da za su yi magana akan can, za mu zo mu yi bayani akan darasin da ke magana akan will, sannan za mu zo mu yi magana akan darasin da ke magana akan shall, sannan akwai should, sannan akwai irin su might, akwai kuma kamar may, duk da cewa may da might duka ɗaya ne. Waɗannan da muke gani, okay sorry, na manta akwai have, akwai have, akwai kuma need. Waɗannan kalamai ne waɗanda muka cika amfani da su yau da gobe. In mutum ya yi magana dole za ka ji ya haɗa ɗaya daga cikin waɗannan. So ka ga ya zama abu mai matuƙar amfani mu yi ƙoƙari mu san waɗannan na farko domin za su taimake mu sosai wurin yin karatu kamar dai yadda muke ta faɗa. So ba za mu maida hankalinmu sosai akan wannan ba, zan so mu maida hankali ne akan misali za mu iya ɗaukan ɗaya a nan sai mu yi darasin nan da shi. Idan ka gane yadda wannan ɗayan darasin yake, duka sauran za su zo maka cikin sauƙi. Ma'ana misali yanzu ka yi amfani da wannan can ɗin shi kaɗai, duka sauran darasin kawai sai dai ka canza kalmar can ɗin ne ka sa will. To don haka yanzu za mu ɗauki wannan kalma mu yi amfani da ita. So bari mu yi gefe haka. Muna magana akan wannan kalma can. Idan aka ce can ana nufin iyawa. Mun yi darasi da yawa ko kuma mun yi darussa da suke magana akan can a baya. Amma yau wani kuskure ne da nake gani muke yawaita yi ko kuma muke yawan aikatawa wurin yin amfani da irin waɗannan kalamai, shi ya sa darasin nan ya zama mai matuƙar muhimmanci. Wannan can, kamar yadda muka fassara muka ce yana nufin iyawa. Ma'ana idan ka ɗauko I ka sa a farko kana nufin ni zan iya. Ma'ana I mun san ma'anan shi yana nufin ni, can shi kuma na nufin iyawa. Idan muka haɗa ma'anansu wuri ɗaya zai zama ni nakan iya. Misali in ƙara wata kalmar a gaba da take nufin wani aikin, kamar misali mu ce aiki a matsayin working kenan. Working, mun san working yana matsayin aiki. Idan muka ce I can working, za mu ɗauka wannan jimla jimla ce mai kyau dalili da a baya mun ta amfani da wannan working working a gaban jimlolinmu. Abin da nake ƙoƙarin fassara ko kuma abin da nake ƙoƙarin rubutawa, ina ƙoƙarin rubuta cewa ni nakan iya aiki. To wannan ba matsala. Misali mu ɗauko wani mu ce you, sai mu ce can working. Waɗannan jimloli ne in muka duba za mu ga mai sauƙi. Da muna cewa you are working yake nufin kai kana aiki, amma yau Kawai na zo na ce "you can working", na ce fassara shi ne ni, in ce sorry, kai kakan yi aiki misali. To wannan haka ya kamata ya zama, sai dai inda muke samun kuskure, kuskure yana zuwa kamar yadda ni na rubuta yanzu. Mene ne kuskure a nan shi ne? Kuskuren shi ne idan kana amfani da can ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan kalamai da muke gani. Muna ganin su? Waɗannan kalamai su har kullum, har kullum ba a sa wa kalmar gaban ing ɗin nan. Ma'ana duk abun da za ka yi, muddin ka ga wannan kalma ta zo, to kalmar gaban ba ta zuwa da ing. Wannan kalmar gaban ba ta zuwa da ing. Wannan yana cikin kuskuren da masu koyon Turanci da yawa muke yi kullum. Ga can muka sa ko will muka sa ko may muka sa, amma sai mu ƙarasa da ing. Zuwa ƙarshen darasin nan zan nuna muku yadda za ka yi amfani da wannan kuma ka sa ing ɗin ya zama ba matsala. Amma yanzu waɗannan jimloli da na yi gaba ɗaya ba sa da kyau. Ba sa da kyau ba wai yanayin da na shirya waɗannan kalamai ba ne, a'a, yadda na ƙare wannan kalma da sa ing nan shi ya sa waɗannan jimloli da na yi ba sa da kyau. Mun fahimci wannan abun? In baka gane ba za ka iya yin magana domacin yana da matuƙar mahimmanci ka gane tun a yanzu. Duk da cewa zan zo wataƙila mu ƙara maimaita darasin, amma in ka fahimta daga yanzu za ka samu damar gane duk wani abu da za mu zo mu yi a gaba. Kuma kana da damar yin tambaya a nan. Akwai tambaya? Nura kai ne tambaya? To me kake cewa, Nura? Ban ji ba. Eh? Yes, shi ne ma abun da muke ƙoƙarin nunawa. Ana kan yi. So yadda wa'innan kalaman za su zama a daidai, in na amsa maka tambayarka da baka misali, za ka ce I, sai ka ce can work, ma'ana zan iya aiki, zan iya aiki. Wannan kuma za ka zo ka ce you can, shi ma sai ka ƙarasa da work. Abun da yake nufi shi ne za ka iya aiki ko za ki iya aiki ko kuma za ku iya aiki. Mun gane wannan? Amma waɗannan jimloli ba sa da kyau. Wannan shi ne yadda za ka yi amfani da waɗannan kalamai. Don haka ashe yanzu in na ɗauko will ka san yadda za ka yi da shi, in na ɗauko wannan ka san yadda za ka yi da shi. Kawai kana jira in fassara maka shi ne sai ka ta yin jimloli masu cikakken ma'ana muddin ka fahimci yadda za a yi aiki da wannan da na zanan nan. To, bari mu ƙara duba abu a gaba. Idan muka duba waɗannan jimloli da na yi, za mu ga cewa misali bari mu cire waɗanda ba su da kyau mu bar waɗannan masu kyau, ko kuma bari in sake rubuta su. Muka ce I can work, ma'ana nakan yi aiki. Mu kwatanta shi da jimlolin da muke yi a in ce darussan da suka gabata, wanda muke cewa I am working. Idan muka duba jimlolin nan, za mu ga cewa wannan am ya bayyana a jimlar nan, amma a nan babu am, an yi amfani ne da can maimakon am ɗin. Wani kuskuren da muke yi idan muna rubutu ko kuma muna koyon Turanci, za mu zo mu ce muna so mu yi irin wannan jimlar, amma sai mu ƙare da yin ta kamar haka: I am, sai kuma mu zo mu ƙaro can, sai mu ƙara zuwa da work. A nan muna da matsala sosai, mun ɓata jimlar da matsaloli biyu. Na farko, waɗannan biyun nan ba sa zama a wuri ɗaya. Har kullum ko ka sa wannan ka ƙare da ing, ko kuma ka sa wannan babu ing. Mun gane? Mun gane? To. Wanne? Yawwa, in kai aiki da wannan, za ka zo ka ƙare magananka da ing a gaban working. Mun gane ko? Yawwa, in kuma ka sa can ko ka sa will ko kuma ka sa shall, duk wani abun da ka sa daga cikin waɗannan kalamai da na nuna mana, ba a sa ing a cikin jimlar. Mun gane? To. To madalla. Don haka yanzu wannan jimlar in zan gyara, zan iya goge wannan, sai ya zama I can walk, shikenan. Mun gane jimlar nan? To, yanzu in na rubuta ku gane daidai na rubuta ko kuskure na yi? Kuma in ka gane ka faɗa min meye kuskuren. Da kuskure ko ba kuskure? Okay. Question mark a nan? Okay, to da kyau. To idan na yi haka fa? To idan na yi haka fa? Ya yi daidai ko akwai gyara? Okay. So, in mun iya mu riƙe waɗannan, mun yi ƙoƙari. Amma kar in yi gaggawa, bari in ƙara ba mu misali. Idan na yi haka, daidai ne ko ba daidai ba? Misali na rubuta haka. Haka daidai? Ba daidai ba? Meye dalili? Eh? Okay, bari in gyara shi to. Haka? Sai Sai na ƙara me? Da kyau. To, ya yi, haka ne daidai. To, ina ganin mun gane wannan. Sai abu na gaba da za mu koya. Kuna ganin waɗannan kalamai ko? Bari in fassara muku su, wataƙila a ƙarshen darasin mu zo mu manta fassara su. Za su zama a assignment ne, a matsayin assignment. Wannan da shi muka yi amfani ko? Can yana nufin iyawa, ma'ana zan iya zuwa, zan iya kaza, zan iya kaza. So wannan yana nufin zan. Misali in na ce "I will come", ma'ana zan zo. Mun gane? Ba ka gani? Akwai wanda yake gani? Akwai wanda yake gani? Kuna gani? Ok, to matsalar network naka ne, sorry. Wataƙila wurin da kake network ɗin ba kyau, da ka ɗan je wuri mai ɗan network. Ok, wannan will na nufin zan. In kana so ka ce zan je gida, I will go home. In kana so ka ce zan sha ruwa, I will drink water. Zan ɗin nan da za ka furta a bakinka, kawai za ka sa will ne maimakon shi. Idan he ne ka ce ma, he will na nufin zai. Haka ne? Mun gane? Za ka yi wani, kana so ka ce zan, kawai sai ka sa will, sai ka sa wancan abun. Amma ka tuna da ƙa'idan da muka koyar a nan na ing ɗin nan. Mun ce dama can kaɗai za mu ɗauka mu ta yin misali da shi. Wa'innan sauran duka abu ɗaya suke nufi, ko kuma duka ƙa'idan ɗaya ne, sai dai kawai yanayin fassaransu ne zai bambanta, amma dukansu ba sa tafiya da ing. So will na nufin zan, shall ɗin nan da will ɗin nan duk ma'anarsu ɗaya ne, bambancin ba wani ya taka kara ya karya ba ne. So ba za mu shiga bayani akan bambancinsu ba. Mun gane? Sai should na nufin kamata ya yi. Misali in na ce I should go back. Misali, I should go back now. Abun da na ce shi ne ya kamata na tafi yanzu. Should na nufin kamata ya yi. So idan ka sa I ya zama ya kamata na. Idan ka sa you, ya kamata ka. Idan ka sa he na nufin ya kamata ya. Idan ka sa she kana nufin ya kamata ta. Mun gane? Ba mai tambaya? To, to madalla. So should na nufin kamata ya yi. Idan an yi amfani da should ana nufin kamata ya yi. Sai gaba shi ne might. Idan aka ce might ana nufin wataƙila. Mun gane? Wannan yadda ake kiran shi shi ne might, might ma'ana wataƙila. Wannan ma may shi ma wataƙila, sai dai wannan yana da ɗan bambanci in an zo yin tambaya, domacin zan zo in koya mana yadda za mu yi tambaya da wannan can ɗin. Idan muka koya yadda ake tambaya da can ɗin, ina sa ran za ka iya yin tambaya da will, sannan za ka iya yi da sauran duka. So shi wannan yana nufin wataƙila, Misali in zan sa muku a jimla, sai in ce misali I might, sai in ce come tomorrow. I might come tomorrow, ma'ana tomorrow, tomorrow, ya ake rubuta tomorrow ne? Double R ne? So I might come tomorrow, ma'ana zan iya zuwa gobe, ko kuma wataƙila na zo gobe. I might, might na nufin wataƙila. So in kana so ka ce wataƙila na zo gobe, ko kuma wataƙila gobe zan gan shi, wataƙila, duk wataƙilan da za ka sa ko kuma mai yiwuwanka, za ka yi aiki ne da might. Mun fahimta? Idan ka yi amfani da may, wannan kalma ita ma tana nufin irin might ɗin ne, I may come tomorrow. Wataƙila, misali I may come next week, wataƙila na zo sati mai zuwa. Ma'ana wataƙila shi ne might da kuma waye? May. Mun fahimta? Ita wannan bambancin su, wannan may ɗin nan tana in ka zo ka yi tambaya da ita, misali I may come tomorrow, zai ba da ma'ana, amma wani lokaci idan kana yin roƙo, don Allah shin zan iya zuwa, ko kuma don Allah shin zan iya fita, duka za ka yi amfani da may. So shi ya sa in an zo tambaya, in kun zo misali zan ba da assignment ne, in an zo akan tambaya a kanta, ba lallai ba zan yi tsammani za ku same ta yadda ya dace ba, amma misali za ku ɗan yi dai iya gwargwado. Sai dai za mu zo mu yi bayanin ta dalla-dalla a wani lokaci su da sauran domacin yanzu muna son mu koyi na sauran ne, banda ba za mu shiga da zurfi ba, muna son mu koyi yadda ake shirya magana na farko-farkon ne kafin mu zo mu yi nisa. In mun yi nisa wa'innan duka za mu zo mu warware su. So sai na ƙarshe, ko kuma in ce sai wannan have. Have yana da ma'ana biyu kamar yadda muka taɓa faɗa. Yana nufin na farko yana nufin ina da, misali na ce I have a car, ma'ana ina da mota. I have a, misali I have a pen, ina da pencil. Sorry, na manta in sa a a nan. I have a car. So I have, misali za ka ce I have a, misali ka ce book, ina da littafi. Duka I have yana nufin ina da. To amma in an yi amfani da shi ta wani wuri aka ƙara to, misali nan sai mu ce I have to, zai zama ya zama dole, ko kuma in ce ya zama dole na yi wani abu. Misali za ka ce I have to go, ya kamata na tafi, ma'ana ya zama lallai na tafi, I have to go. So wannan I have to nan duka yana kusan layinsu ne, sai dai wa'inda zan ba ku assignment a kai iya waɗannan ne, baran yi have ɗin nan tunda yana ɗan ruɗani, za mu zo mu yi bayanin su su uku gaba ɗayan nan. To amma assignment namu da zai zo, ko kuma assignment namu za su ɗauki waɗannan ne. In ka iya ka yi da na sauran, to ribar ƙafa. Mun gane fassaransu yanzu? Sai na ƙarshe need. Need na nufin buƙata. Wane irin buƙata? Shi ne kaman misali ina buƙatan, za a ce ina buƙatan ruwan sha, ma'ana kana buƙata dole dole dai a samo ruwan sha, shi ne I need water. For example za ka ce I need water to drink, ma'ana I need, ma'ana ina buƙatan, sai ka ce water, ma'ana ruwa, sai mu ce Need. Muka ce idan ka ce "I need water", yana nufin ka ce ina buƙatar ruwa. Mun gane? Mun gane ma'anar need ko? Okay. So yanzu zan bar wannan bayanin haka. Na ce mana wannan will na nufin zan, shi da shall duka abu ɗaya ne, waɗannan biyun nan duka abu ɗaya ne, so ba su da wani bambanci. Sai kuma should wanda yake nufin ya kamata, sai might da may waɗanda suma abu ɗaya ne, wanda suna nufin wataƙila ko kuma mai yiwuwa. Sai have to wanda yake nufin ya kamata na ko kuma ya zama dole na, sai need wanda yake nufin buƙata. So yanzu za mu maida hankalinmu, tunda na fassara mana su, bari mu maida hankalinmu akan wannan can ɗin. Muna sauraro? Okay. Idan ba mu manta ba, idan muka ce "I am coming", meye wannan yake nufi? Ina zuwa. Idan ina so in maida wannan jimla ta koma tambaya, ya zan yi? Zan ce da kyau, am I coming? Haka ne? Okay, so yanzu ga wani satan amsa. Nan idan na ce "I can coming", haka jimlar ta yi? Maryam, meye matsalar ta? Maryam, Maryam, gaya mana, Maryam kaɗai. Meye matsalar jimlar nan ko kuma ta yi daidai? Bari Maryam ta faɗa, bari Maryam ɗin ta faɗa. Meye matsalar wannan jimlar, Maryam? To meye matsalar jimlar? Maryam ta gane kuwa? Maryam ta gane? Sai a sa me a wurin? Next. Haka ko? To shikenan, na gane. A nan abunda zai faru shi ne, yadda kuka gan shi nan, idan wannan jimla wace irin jimla ce tukuna? Eh. Wace irin jimla ce? Jimla wace iri ce? Mun yi kasafa jimloli kashi uku. Ok, bari in gaya mana, wannan jimla ce mai bayani. Meye dalili? Wa zai gaya mun to? Eh. Ok, to saboda a ƙarshe in muka duba ba ta ɗauke da ayan tambaya babban. Kuma kamar yadda ka ce an fara da I. So wa zai iya maida mana wannan ta zama tambaya?
To bismillah Malam Idris. Good, very good. Da kyau. Wannan shi ne daidai. Can I come? Ma'ana shin zan iya zuwa? Waye bai gane abin da muka yi a nan ba? Maryam, kin gane? Eh? To wataƙila akwai wanda ma bai gane ba. Bari in yi wani abu a nan. Muka ce Maryam, wurinki da hayaniya sosai. Okay, muka ce I, okay, sorry, bari mu je he. He is, sai muka ce reading. Wannan he is reading yana nufin yana karatu. Idan muna so mu maida wannan jimlar ta koma tambaya, wannan is ɗin nan ne za mu canza masa wuri da he, sai he ɗin mu kai shi gaba, sai mu ce is good. Is he reading? Is he reading? Amma da matsala, sai na sa question mark a nan, shi ne ya nuna lallai wannan tambaya ce. So haka su ma waɗannan darussa, waɗannan kalamai da muke ƙoƙarin nunawa a nan, su ma yadda ake yi a maida wani abu tambaya ta hanyar canza masa wuri, su ma za ka iya zuwa kawai ka zo ka ce misali wannan I can come, wannan I can, ga I da come. Kawai za ka canza su waɗannan I da come ɗin wuri, shikenan ka yi tambaya kamar yadda muka gani a nan. Wannan I ɗin ya zo ya shiga nan, shi kuma come ya koma baya. Mun gane? To wannan shi ne bayani akan can kenan. Bayan mun koyi tambaya, in ba ku manta ba, akwai wani jimlar da muka koya a darussanmu na baya wacce ita kuma tana nuna a'a, ko kun tuna? Ahmed, Idris ya gane, Ahmed fa? Ahmed ya yi shiru. Nura? Yes sir, ka gane jimlar da take nuna a'a? Yanzu idan na ce I can walk, idan ina so in ce a'a, ya zan yi? Daidai ina zan sa? A ina zan sa? A nan? A nan. To sai in ce I can me? Not walk. Shikenan. Wannan na nufin ba zan iya ba. Wannan na nufin zan iya. Mun gane? In na baka kalmar will, za ku iya? Okay. Maryam? Okay, so yanzu abin da za a yi, kowa zai je comment section sai ya rubutu. Zan faɗi abin da za ka rubuta, sai ku sake a lokaci ɗaya. Abu biyu za mu rubuta. Na farko, Akwai wata jumla da take tambaya, mu duba da kyau. Za mu yi amfani da can ɗin nan, wannan can, sai kuma mu yi amfani da kalmar read. Za mu yi amfani da kalmar read. Wannan guda biyun nan za mu haɗa. To ina so a rubuta mini shin, na farko abin da za mu rubuta shi ne, shin zan karanta? Na farko, shin zan karanta? Jimlar farko za ka rubuta min da Turanci. Sai kuma na biyu za ka rubuta min a'a ba zan karanta ba, a'a ba zan karanta ba. In ba ku manta ba, mun yi yadda ake cewa a'a ba zan yi wani abu ba a darussanmu na baya. So sai ku yi ƙoƙari ku ce a'a ba zan rubuta ba, sorry, a'a ba zan karanta ba. Na farko za ka ce mini shin zan karanta? Na biyu ka zo ka ce mini a'a ba zan karanta ba. Kuna da mintuna 2, time naku ya fara yanzu. A wannan darasin mun koyi yadda za ka yi tambaya, sannan mun koyi yadda za ka ba da amsa, ma'ana jumlolin da muke bayarwa na farko a yanayin amsa suke. To yanzu abin da za mu yi shi ne za mu shirya su kamar yadda muka shirya na baya. Yadda muka yi jumlolin baya su ne kamar haka, yadda muka yi wa this, muka ce ko kuma yadda muka yi shi ne mun fara da tambaya, sai muka zo muka ƙare da eh za a yi da kuma a'a ba za a yi ba. Yanzu zan yi tambaya, tambayar farkon zan yi ta a haka, na shin zai iya rubutu? Sai in ce can he write? Wannan tambaya ce, shin zai iya rubutu? Bari mu je amsa. Amsar farko na cewa eh zai iya, sai in ce yes he can read. Sai na gaba na cewa no he can not read. Mun gani? Hello. To, waɗannan su ne yadda muke so ka zo ka yi mana da kalaman da muka nuna a farko, ma'ana na waɗannan will da sauransu. So waɗannan yadda muka yi wannan haka za ka yi, amma wannan za ka yi amfani da will a wurin na will kenan. Sai ka fassara. Fassaran wannan shi ne can he write? Shin zai iya rubutu? Yes, he can read. Sorry, sorry, nan ya kamata a ce write ne a nan, na sa read. Yes, he can write. Nan ma he can write, ma'ana eh zai iya rubutu. Zan ɗan muku misali kaɗan. Za ka iya zuwa ka ce kai kuma will he, misali ka ƙara abunka, sai ka zo ka ce yes, misali sai ka ce he will. So ba iya he kaɗai za ka yi amfani da shi ba, za ka iya aiki da they, za ka iya aiki da you, za ka iya aiki da we, duk wanda ka so ka yi amfani da shi. Sai dai ka tuna in ka yi aiki da ko ma wanne ne, ba ka buƙatan ka sa ɗaya daga cikin waɗannan. Kada ka sa is a cikin magananka, kada ka sa am a ciki, kada ka sa are, A ciki, domacin waɗannan suna aiki ne akan abun da yake zuwa da ing. Kuma abun da muka koyar yau shi ne waɗannan ɓangarori da ba sa aiki da ing. Mun gane? Hello, mun gane? A in an tashi gobe ne za a yi, gobe shi ne lokacin da za a yi shi wancan assignment ɗin. So wannan zan ce inda za mu taƙaita wannan darasi, sai dai kada a watse, zan tura mana link yanzu wanda kowa zai rubuta sunan shi da kuma number wayar shi na WhatsApp. Muna son mu ga su waye ne ba sa zuwa meeting namu, wa'inda suke cikin group namu nan. So zan tura link yanzu na Google Form ne kawai, za ka rubuta sunanka da kuma number wayarka kawai, sai ka yi submitting. Na'am? In an fita? Ok, yanzu ba ka gani? Ok, to amma yanzu haka kana gani? To sorry for that, za mu duba maka insha Allahu. So yanzu za mu ce dai a yanzu mun taƙaita, mun ƙare wannan darasin insha Allahu. Zan duba maka matsalarka. So yanzu ku ɗan jira ni kaɗan, zan tura link. Fatan kun ji daɗin wannan lesson ɗin.